Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan dai a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Adandawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wadda Hawwa Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaro Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, muna nan dai akan labarin da Kaltum take ba wa Madina, kuma mun tsaya ne a inda Kaltum ta cije baki ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce masa ta yi ya amince ta sayar da gonakinsa tafka-tafka guda biyu na gadonsa da mahaifinsa ya bar masa, sannan da tafkekiyar gonansa da ke garin Sandamu, wacce mahaifiyarsa ta mutu ta bar masa, sannan da ɗimbin awakinsa za ta biya kuɗin jirgi ni da ita mu tafi maka neman kuɗi. Idan muka je za mu samu dukiya mai tarin yawa, sai ta biya shi ninkin ba ninkin ɗin kuɗinsa. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Madina ta ce, ya yarda ya cire ki daga makaranta kuka tafi Makka? Kaltum ta ce, a take ya yarda, haka mahaifiyata ma bata hana ba a san da aka sanar mata. Ko da wasa babu wanda ya faɗa min shirye-shiryensu. Ni dai, na san an kai ni gidan ɗaukar hoto, an yi min ƙananan hotuna. Gwaggo Fatu ta zo ta kwana 2 a gidanmu, sai kuma ranar da na ga mahaifiyata tana zuba min kaya a wani ɗan ƙaramin buhu. Gwaggo Fatu ta ce in taho mu tafi. Madina ta ce, Dadi bai sani ba, bai hana a tafi da ke ba. Kaltum ta girgiza kai ta ce, sai da suka ga daɗi baya nan sannan suka tarki tafiyan. Ko da wasa ba su shawarce shi ba, matarsa ma ba ta sani ba. Na tsinci kaina ne kawai a cikin jirgi, sannan na tsinci kaina cikin birnin Makka. Madina ta ce, ki ce kin taɓa zuwa Makka, ba wannan ne zuwanki na farko ba. Kaltum ta ce, na daɗe a Makka, a can na koyi Larabci, yanzu haka lungu-lungu, saƙo-saƙo na sani a cikin garin Makka. Haka da a ce na samu zuwa, za ki yi mamakin irin mutanen da za ki ga sun san ni. Duk da na girma na san za su shaida ni saboda kamannina ba su canza ba. Madina ta ce, yaya zaman kuto da Gwaggo Fatu ya kasance a Makka? Amma dai bata wahalar da ke ba tun da kin girma ba kamar sanda ta yaye ki ba. Ga ku kuma a ƙasa mai tsarki, gashi komai a wadace ba a wahalar abinci. Kaltum ta yi jungum can ta nisa ta ce, wahala ma ai ɗaya kenan, ai ba zai yiwu in iya zayyana miki gaba ɗaya ba, saboda azabar ta yi yawa ne. Wahalar da na sha ina jaririya ai ƙarama ce, saboda ta san ban san komai ba a wannan lokacin kuwa na san eh na san a'a, na san a ce min in yi abu in yi, a ce in bari in bari. Da farko dai mun ci sa'a mun sami gidan haya a gidan wata Balarabiya mai suna Hajiya Isra. Hajiya Isra ruwa biyu ce, mahaifinta baƙi ne, mahaifiyarta Balarabiyar Makka ce. Hajiya Isra tana da ‘ya ɗaya mai suna Ahalan. Ahalan sa'a ta ce. Mahaifin Ahalan ya rasu ya bar musu gida sama da ƙasa. Suna zaune a sama, mu kuma Muna haya a ƙasa mu kaɗai. Hajiya Isra tana da kirki matuƙa, tana sona sosai, musamman yadda ta ga mun shaƙu da ‘'yarta Ahalan. Har ana cewa muna kama da juna, kasancewar Ahalan ta yi kama da mahaifiyarta. Ba su yi kama da Larabawa ba. Ni kuma gani farasol mai gashi sai nake kama da su. Takan yi wa Gwaggo Fatu wasa ta ce mata, yadda fuskar nan taki take baƙaƙirin, idan askarawa 'yan sanda kenan suka ganki da Kaltum kika ce jikar ki ce, sai sun kama ki sun ce ƙarya kike yi, 'yar Larabawa kika sato, saboda ba ku yi kama ba kwata-kwata. Gara ki dinga saka niƙab da safar hannu da ta ƙafa idan za ku fita tare. Inda za ki tabbatar Hajiya Isra na sona, sai ta saya wa ‘yarta riguna ko sarƙa da ‘yan kunne na gwal guda biyu take saya iri ɗaya ni da Ahalan, musamman a lokacin sallah. Haka abinci, komai ta dafa sai ta aiko min, sai dai kash aiken baya zuwa gare ni saboda Gwaggo Fatu take karɓewa, ba ta bani. Da takaddan Ahalan ta 'yan ƙasa suka saka na a makarantansu Ahalan muke zuwa tare, duk da ba a koyar da boko, Larabci ne zalla ake yi, sai karatun Alƙur'ani. Na koyi Larabci, na koyi karatun Alƙur'ani sosai, na san baƙi, hadisai na haddace su kuma zan iya fassarawa. Haka fiƙihu, tafsir, sira da dai sauransu. Muna zuwa makaranta da sassafe misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 11 muke tasowa. Muna tashi daga makaranta, idan na shiga gida na ajiye jakar makaranta ta, sai in karɓi kuɗi a wajen Gwaggo Fatu sarar kaya, sannan in je in sayar. Madina ta ce, ban fahimce ki ba, kina shekara 8 ɗin ne za ki iya zuwa ki sari kaya da kanki? Kaltum ta ce, ni nake zuwa in saro kaya, karki ce tafiyar babu nisa, ko a mota tafiya ce mai nisan gaske daga Fasmala zuwa Shahar Mansur, masallaci mai cizo. Sai na niki tafiya kamar raina zai fita in saro kaya masu yawa, sannan in ɗoro kayan a kaina in nufi harami inda zan baza a bakin hanya ina sayarwa. Idan na sayar sai in koma Shahar Mansur, masallaci mai cizo, in sake saro kaya in koma harami in sayar. Har sai dare ya yi bayan sallar isha'i sannan nake komawa gida. Sai na tabbatar kuɗin sun lunku sau biyu, ma'ana idan riyal 500 ta bani sai ya zama riyal 2000. Ranar da ban yi ciniki ba ne zan kai mata riyal 1000 da 'yan kai. Madina ta ce, amma tana farin ciki da cinikin da kike yi mata, ba ta kyarar ki ko? Kaltum ta taɓe baki ta ce, ko a lokacin dama, ma'ana ko a lokacin da baƙi suke nan an fi yin ciniki, wato lokacin umra da hajji. Idan ta bani riyal 1000 in yi sari daga safe zuwa dare, sai na yi mata riyal 5,000 zuwa 6,000, amma ba ta godewa, kuma sai ta dake ni kullum. Madina ta ce, to cinikin nawa take so ki yi mata? Kaltum ta ce, duka na take yi kullum, ba sai na yi laifi ba, ba kuma don ban yi ciniki ba, yadda na lura. Duka ce wacce ta wajabawa kanta, kullum sai ta zane ni ko da laifi ko babu laifi. Daman ina dawowa take ce mun in cire kayana a bakin ƙofa, in shigo daga ni sai ɗan wando, sannan in ƙaraso gabanta, in durƙusa, in miƙa mata cinikin da na yi. Sai ta ƙirga ta soka a aljihunta, sannan ta zaro wayar rediyo ta fara sharara min a duk illahirin jikina. Laifin da take cewa na yi shine ban dawo da wuri ba, ko kuma sharar da na yi da wanke-wanken da na yi da asuba kafin in tafi makaranta bai fita ba. In yi ta kuka da ihu ina mata magiya ta yi haƙuri, ba zan sake ba, har sai Hajiya Isra ta jiyo ta zo ta ƙwace ni, sannan take ƙyale ni. Amma tun sanda taiwa Hajiya Isra targaɗe a yatsa, Garin ƙwatata Hajiya Isra ta daina saukowa ta ƙwace ni. Kin san Larabawa da tsoron tsiya, sai dai ki ji tana cewa, "Fattu, ki ji tsoron Allah, ki kiyayi ranar da haƙƙin yarinyar nan zai tambaye ki." Amma Gwaggo Fatu ba ta ji, gobe ma za ta yi min wanda ya fi na yau. Kaltum ta fashe da kuka, yayin da Madina ta ji hawaye babu ƙaƙƙautawa yana zubo mata a fuska. Suka ɗauki lokaci mai tsawo babu wanda ya yi magana don tsabar takaici. Can Kaltum ta ci gaba da magana cikin kuka take cewa, bulalar roba irin ta jona rediyon nan ne, sai ta faffashe ta a bayana, yayin da ƙarfen cikin wayar ke shiga cikin naman jikina ya nitse gaba ɗaya, jini ya yi ta fita. Idan wayar ta fatattake ta ƙare sai ta bani kuɗi in je in siyo wata a kanti da kaina in kawo mata. Idan ita ma ta ƙare sai ta sake aike na in ƙara siyo wata. Kaltum ta jiyo wa Madina bayanta, yayin da ta ɗaga rigarta sai ga shatan bulala zabga-zabga ras a jere a bayanta da wuyanta. Madina ta shashafa bayan nata yayin da ta kaɗa kai ta ce, "Ƙwarai kuwa wannan taban duka ne, Allah sai ya kama matar nan da haƙƙin yarinya ƙarama wacce bata ji ba bata gani ba. Ta rabo ki da iyayenki, ta zo ta azabtar da ke." Kaltum ta ce, idan bayana ya farfashe yana jini, sai ta kai ni banɗaki ta ɗaure hannuwana da wuyana da ƙafata a jikin famfo. Kamar yadda na gaya miki. Sani take in cire kayana daga ni sai ɗan ƙaramin wando, sai ta ɗauko farin omo ta gurza a bayana a wajen ciwon, sai ka ji ya ɗau zugi yana tafasa, yana kumfa sai ciwon ya ƙame sai jini ya tsaya. Madina ta ce, ta ɗaure ki a banɗaki fa kika ce, kamar wata dabba, ko dabba ce ai ba za ka mata haka ba. Kaltum ta ce, na sha kwana a banɗaki ina rawar sanyi har gari ya waye, sannan ta kwance ni, in yi shara in yi wanke-wanke, sannan ta jibgo min abinci ta ce sai na cinye. Shinkafa ne hilimi guda da kaza da ƙwalwa, ta ce sai na cinye shi tas. In yi ta turawa ba don ina jin daɗin abincin ba, saboda ba na da cin abinci sosai. Na saba in ini ina talla babu ci babu sha, don haka na ma daina son cin abinci kwata-kwata. Idan na ce mata ya ishe ni sai ta kwaɗa mun mari ta ce sai na cinye shi duka. In yi ta ci har wani lokaci in amayar da duk wanda na ci, sai ta sani in kwashe aman in gauraya da abincin, ta ce sai na cinye da aman. Dole nake cakuɗawa in ci gaba da ci. Madina ta tsartar da yawun bakinta a gefe, ta ɗau dogon salati ta ce, Kaltum, kin sha wuya, kai wannan abu da me ya kama kuma, ke kuwa me kika yi wa wannan tsohuwar ne take wahalar da ke haka? Da alama don bata taɓa haihuwa ba ne take yi miki haka, da ta san zafin haihuwa da ta rage wani abin duk muguntanta. Kaltum ta matse hawayenta ta ce, ‘Yan unguwar sun san ina shan wahala duk da ba su san wata azabar da nake sha a cikin gida ba, amma suna ganin irin wahalar da nake yi wajen doguwar tafiya in saro kaya sannan in je in sayar, in koma in sake sarowa duk da ƙafafuwana saboda tsabar ɗaukan kaya a kaina sai da kaina ya yi wani irin tolo, gashin wajen ya kaɗe ya gutsitsire saboda wahala. Akwai wani yaro saurayi ne a maƙwabtanmu mai suna Anwar, baƙar fata ne amma haifaffen Saudiyya ne, yana tausaya mun matuƙa. Ya ce min duk sanda zan je sare in je in karɓi kuɗin motar zuwa da na dawowa in daina tafiya da ƙafafuwana. Hakan kuwa na dinga yi, duk sanda na fito daga gida zan je in ƙwanƙwasa ƙofar gidansu, ya fito ya bani riyal 2, riyal 1 na zuwa riyal 1 na dawowa. Sai in je in shiga doguwar bus a kai ni har ƙofan kantin sare, in saro kayan himili guda, in sake hawa mota in tafi harami in sayar. Abunka da yarinta, idan na sayar zan sake komawa in saro wasu, ba na shiga mota sai in tafi da ƙafafuwata. Tunda Anwar bai bani wanda zan sake komawa ba, Tsoro kuma ya hana ni ɗauka a kuɗinta, gani nake yi kamar za ta gane. Wata rana da azumi na fito gida ƙarfe 6:30 ne na safe, gari ma bai ƙarasa wayewa ba saboda akwai baƙi a garin. Don haka Anwar ya bani kuɗin mota na tafi na hau doguwar mota mai bene hawa biyu sama da ƙasa. Sai na samu lungu na shige can sama, kankace kwabo barci ya ɗauke ni, kasancewar a zaune a banɗaki na kwana tsirara ga tsananin sanyi, don haka ban samu barci ba har asubahi. Sannan ta tashe ni ta turo ni sari, ko karyawa ban yi ba. An yi mana hutu saboda azumi ne a lokacin. Ina wannan barci har aka wuce da ni inda zan sauka ma ban sani ba. Da barci ya barci sai na sulale na miƙe a ƙarƙashin kujera na kwanta sosai na lulluɓe jikina da gyale. Ban tashi farkawa ba sai da wata mata ta tashe ni ta ce min, tashi musu a mota, za su kai motar wurin fakin. Sun gama aikinsu na ranar yau. Sannan na firgigit na biyo bayanta muka sauko tare da ita. Ina tafe ina laluba kuɗina a cikin jakana da na ɗaure shi a marata. Hakika kuɗina yana nan riyal 1,000 ne. Ina fitowa sai na gani a wata unguwa, sai ban damu ba saboda tafiyar da zan yi zuwa Shahara Mansur babu nisa sosai. Don haka na tabbatar barcin da na yi kaɗan ne, don ba a wuce da ni da yawa ba. Na duba sararin samaniya, hakika har yanzu rana bata fito ba. Yayin da na duba agogon da ke ɗaure a hannuna, ƙarfe 7 daidai. Sai farin ciki ya kama ni, tunda na san ƙarfe 6:30 ne na fito daga gida, mintuna 30 kaɗai na yi a hanya. Na dinga tafiya ina sauri kamar zan ci daka, sai dai wani abu ɗaya da ya ɗaure mun kai, sai na ga duk ana rufe kantina kuma kowa na haramar tafiya masallaci ko ina, sai kiraye-kirayen sallah ake ta faman yi, sai nake ganin jama'a da dama suna cin dabino, wasu na shan shayi a cikin kantinsu ko a cikin motocinsu. Gashi azumi ne kuma asuba ta wuce an gama sahur. Na tambayi zuciyata, me yasa suke karya azuminsu ne? Tambayoyi kala-kala na dinga yi wa kaina har na isa kantin sari. Mutum ɗaya na iske yana alola a bakin kantinsa, cikin harshen Larabci ya amsa min da cewa ba'adis salat, ma'ana sai an idar da sallah za su buɗe kantin. Na dube shi duba na rashin fahimta na ce masa, ba ku yi sallar asubahi da wuri ba kenan. Ya yi dariya ya ce, sallar magariba za mu yi ba dai sallar asubahi ba, ko don ba ki azumi ne, shi yasa ba ki damu da a sha ruwa da wuri ba ko? Sai gaba na ya yanke ya faɗi. Nan da nan na rikice, na ga wata mata ta zo wucewa, jikina na kakkarwa na ce mata, ƙarfe nawa ne yanzu? Ta dubi agogon da ke ɗaure a hannunta ta ce min ƙarfe 7 mana. Na tambaye ta, 7 na safe ko 7 na dare? Ita ma sai ta dariya sannan ta ce min 7 na dare ne. Baki ga ana shan ruwa ba ne? Sai na sulale na tsuguna ina ta faman salati, ina kuka, haƙiƙa yau na shiga uku. Ban san abin da zan je in gaya wa Gwaggo Fatu ba. Gashi dare ya yi, gashi ban juya mata kuɗinta ba. Ta yaya zan iya mayar mata riyal 1,000 ya zama riyal 5,000 ko riyal 6,000? Daga magariba zuwa ɗayan daren, sai da suka yi sallar isha'i aka yi asham sannan suka buɗe kantina. Nan da nan na shiga na saro safar ƙafa kala-kala da dozin-dozin na carbi. Na fito na shigo mota na nufi harami. Kuka kawai nake yi, jikina yana ta faman rawa. Duk alhajin da na gani sai in bi shi, baƙaƙe da fararar fata. Hawaye na zuba ina ce musu, ku sayi kayana don Allah, idan ban sayar ba dukana za a yi a gida. Da yawa sai su tausaya min su saya ko ba su yi niyya ba, wasu kuma sai su bani kuɗin ma sadaka, wasu kuwa su fusge rigansu su wuce su bar ni a nan. Kankace kwabo na sayar na ruga da gudu, na je na ƙara saro wasu, na sake dawowa harami na sayar. Akwai wasu ƙawayena 'yan Indiya da muka saba da su a wajen talla, su ma da suka ga ina ta faman kuka sai suka tausaya min, suka saran min da kayansu dukka A yadda suka saro. Na ɗora riba ta na sayar. A lokacin 11n dare ta yi, jama'a sun fara tafiya makwancinsu suna barin harami, sai mu masu talla, mu ma muka fara neman hanyar gida. Ina tafe ina ƙirga kuɗin cinikin da na yi. Saura kaɗan ya cika riyal 3,000. Sai na dinga kuka ina addu'a yayin da hankalina ya kaɗa ya gida, ina tunanin abin da zan tarar don cinikin yau babu yawa. A titi na tunkari wata mota wacce ta karkato za ta tsaya ce fakin, gwiwa ta ce ta daki gaban motar. Kankace kwabo, ƙwabrina ya fashe, jini ya kece. Na fasa ihu na daka tsalle gefe na tsuguna. Hankalin direban ya tashi, ya fito da gudu a gigice saboda ya san hukuncin kaɗe mutum a ƙasar nan, ko ba a ji ciwo ba, balle a ce har jini yana zuba. Larabci yake yi man, tambaya ta yake yi yana cewa, wai me yasa nake tafiya kaina a ƙasa? Bana lura da motocin kan hanya, duk da hon ɗin da yake ta faman yi min, amma ban ji ba. Gashi nan na ja ya buge ni, ni zan jawo masa wahala ne. Sai ya ga ina ta bashi haƙuri, burina in tafi in bar wajen ban damu da ciwon da na ji ba. Ya kira ni in zo, sai ya dunƙulo kuɗi mai yawa ya bani, ya ce in tafi kemis in sayi magani. Na karɓi kuɗin ina murna, na wuce ina godiya. Sai na haɗa da kuɗin cinikina ya zama riyal 5,000 har da ɗoriya. Nan fa na ji hankalina ya kwanta, na tsaya a famfo na wanke jinin, sannan na shiga gida. Na iske ta a ƙufule tana jira na. Kallo ɗaya ta min na gane manufarta. Sai na fara cire abayata na zama tik daga ni sai wando. Ina kakkarwa na zo na durƙusa na miƙa mata cinikin, ta karɓa ta ƙirga, sai ta harare ni ta ce, ina kika je aka ganki a mota ɗazu da magariba bayan ni ban baki kuɗin mota ba? To masu sauraron mu, ku ci gaba da bin mu sannu akan hankali cikin wannan littafi domin yadda za ta ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hawwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad Kwaro da ke Badarawa. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗauka min shirin a faifai Zaharaddin Munir Atiku. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.